Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 91. Wani irin sihirtaccen ƙamshinta da ya gama kama ko'ina, shi ke shirin sumar da shi a zaune. Wani uban filin ya dinga taso masa, tamkar su dawwama a cikin motar, tana cikin jikinsa. A hankali ya kai bakinsa ya sumbaci saman ƙirjinta. Bayan ya kai hannunsa kai, ta sake narke masa da kukan shagwaɓar da ke sake narkar da zuciyarsa. Sai da Moha ya iso ya yi nokin ƙofar motar, sannan Edi Dukku ya sake ta. Ta buɗe murfin motar, ta fice tana sauke ganinta akan su Inna Karima da ke jiranta domin su shiga da ita cikin gidan. Tarba sosai suka samu a ɓangaren Gwaggo da ke jin ta cikin wani irin farin ciki da ba zai misalta ba. Ta rungume Najima da ke kuka tamkar an kawo ta baƙon waje ba gida ba. Ta ce, "Masha Allah, Najmatu, Allah ya sanya albarka, ya kaɗe fitina daga cikin wannan aure. Allah ya zaunar da ku lafiya, ya ba ku juriya da haƙurin yin biyayya aure." Aka amsa da amin. Mutanen da ke zaune 'yan dukku da 'yan hayi dangin Gwaggo na ta sanya albarka. Naj sun tadda har an tafi da Nasrini ɗakinta gidan su Auwal. Tun 4 aka kai ta ɗakinta ba tare da jinkiri ba. Hajiya Halima da Anti Laura na cikin mutanen da suka halarci taron bikin. Anti Hanna amarya ita ma ta so zuwa, amma mijin ya hana, gashi ta yi nesa tunda Lagos aka kai ta. Sosai Momi ta nuna Hajiyar ɓacin ranta na ƙin gayyatar su bikin Hanna da aka yi wata ɗaya da ya wuce da Alhaji Buhari. Aka kai ta can Lagos inda yake aiki, a nan za ta zauna. Ita kuma uwar gidansa na can Bauchi. Haƙuri Hajiyar ta bayar tare da sanar da Momi cewa komai a can Bauchin aka yi har ɗaurin auren. Shi yasa babu wanda aka faɗi mawa tunda aure ne na bazawara ba budurwa ba. Dan dai Momi ta yi fatan alkhairi. Anti Laura ta kira Hanna suka gaisa da Momi. Ta yi mata Allah ya sanya alkhairi. A washe gari aka watse taro. Jama'a na nesa tun safe wasu suka fara kama hanya. Daga Anti Nafisa sai wata yayar Momi, Hajiya Shattu, su ne kaɗai ba su koma Katsina ba. Za su wuce da amarya Naj Abuja a yau ɗin. Su Inna Karima da Suluba na daga cikin wanda za su yi wa amarya rakiya Abuja, domin su je su ga ɗakin amarya Naj da Daɗi ya kashe musu dukiya. Komi iri ɗaya aka yi musu da Nasrin, sai bambancin kalo da kowa ya cuzin wanda yake so. Kusan ma za a iya cewa an fi kashe ma Najima kuɗi, saboda Nasrin ba za su zauna ƙasar nan kusa ba, shi yasa duk wasu kayan amfanin ma ba a siya ba, sai Naj aka siyawa. Misalin ƙarfe 11:30 aka kammala shirya amarya Najima. Ta yi sallama da su Momi da Gwaggo kafin a wuce da ita wajen Daɗi. Shi ma yi mata nasihu. Aka fito da ita tana kuka sosai. Aka nufi mota da ita. Inna Karima da Hajiya Shattu ke tare da ita a back seat, Hanne yana front seat, sai Luba da ke ɗaya motar tare da Aisha da Nabila. Su ma duk za su yi wa Naj rakiya zuwa ɗakinta. Tuna angon shi ya wuce tun sassafe. Bai tsaya jiran shiriritar mata ba, kamar yadda Moha ya ba shi shawara. Ya riga su yin gaba domin a tanadar musu abinci da duk wani abin da ya kamata su tadda a gidan idan sun isa, tunda babu kowa a can da zai tarbe su idan ba shi ɗin da kansa ba. Jidda ce dama kuma bikin ya zo mata tana jego ba yadda rai ya so ba. Sai ya wuce kawai tun safe ya yi musu odarin duk abin da ya shafi abinci daga Tulip Bistro zuwa gida. Time ɗin da suka isa garin misalin ƙarfe 1:30 na rana, suka zarce direct zuwa haɗaɗɗen gidan da Edi Dukku ya kama haya a Wuse 2. Tsakanin estate ɗinsu da na Daɗi babu wani nisa sosai tsakaninsu da juna. Kowa sai ya saki baki ana yaba tsaruwar gidan da yadda aka shirya wa amarya ɗakinta. Gidan upstairs ne mai ɗauke da 4 bedroom, sai falo bedroom biyu a ƙasa, sai biyu a sama. Kamar yadda falon ma ɗaya babba ne a ƙasa, sai ƙarami a sama. Wanda duka an ƙawata su da kujeru na alfarma. Babu abin da ba a zuba ba da ya danganci kayan ɗaki na more rayuwa. Tsayawa kwatanta muku kyawu da tsaruwan gidan ma ɓata lokaci ne. Komai ya ji sai son barka da fatan samun zaman lafiya ga ma'auratan. Su ne an ga aljannar duniya kamar yadda suka faɗi. Suka saki baki suka baiwa idanuwansu abinci yadda ya kamata. Inna Karima ta kai bakin mahaifi ta share hawayen kewar Inna Mairo, wacce babu rabanta ga irin wannan gagarumar sauyi da ɗaukakar da Najima ta samu a rayuwa. Naj bata samu halin ƙarewa ɗakin nata kallo ba sai da dare. Time ɗin da duk su Inna sun kwanta.
saboda gajiya. Nabi da Aisha suka zaga da ita, ta ga ko'ina, tana yaba tsaruwar gidan tare da jinjina wa su Momi. Ta yi kukan farin ciki tare da yi musu addu'ar gamawa lafiya. Domin babu abin da za ta musu da ya wuce addu'ar sun mata gata, sun mata ƙaunar da ko Inna Mairo da Malam Mahamuda idan suna raye abin da za su yi mata kenan. Su ma sai idan Allah ya ba su wadata sannan hakan zai kasance. Tana ji da ganin kiran ango Edi Duku around 11:30 PM na dare, amma ta yi biris da kiran. Har yayi ya gaji amma bata ɗaga call ɗin ba. Ya turo saƙo yana roƙonta ta same shi a downstairs har za ta aika masa da amsa, sai kuma ta fasa, ta yi kwanciyarta tana tunani da fargabar yadda za a tafi gobe a bar ta daga ita sai shi. Tsoro mai tsanani ya shige ta, ta dinga ji ina ma a koma da ita gaban su Momi ta ci gaba da rayuwa a cikinsu. Washe gari can na safe akan hanyar komawa Kedi ta yi wa su Inna Karima. Saboda su Inna Karima a ranar suke son kama hanyar komawa gida. Nas ta yi kuka ta yi magiyan akan abar Aisha da Nabila, amma Hajiya Shattu da sarkin marasa kunya Edu sun ƙi. Ya daka tsalle ya ce Hajiya Shattu baya so a bar kowa, duk su watse, a bar sa da amaryarsa ko ya fara huce gajiyar biki. Kamar jira Edi Dukku ke yi motar su Inna Karima ya fice daga cikin estate ɗin, ya taka stairs zuwa sama, ya tura ƙofar bedroom ɗin da yake hanga a sakaye, ya sanya kansa ciki. Ya hango Naj Giwa daga tsakiyar bed tana faman kuka har da shashshiƙa. Ya isa da sauri ya janyo ta zuwa jikinsa. Ya ce, "Nuri, kina kukan farin ciki ne?" Naj ta ɗago ta aika masa rara, tana sake ɓare baki kamar ƙaramar yarinya. Ya raɗa mata wata kalma a kunne da ya sanya ta saurin kwantar da kanta bisa ƙirjinsa, tana sake ɓallewa da kuka. Sai ya saki kyakkyawan murmushi yana sake matse ta a jikinsa tare da sauke ajiyar zuciya. Ya ce a hankali cikin wani irin murya da ya sanya Naj Giwa jin zuciyarsa na ɗaukar rawa. "Nuri, please ki kula da kanki, ki riƙe ni amana, kin ji baby?" Naj ta ɗago ta dube shi a shagwaɓe ta ce, "Yayi Edi, ni ya kamata ka riƙe da amana. Ka gani marainiya ce, kai ku kana da su Momi da Anti Jidda." Ya ɗago fuskarta ya sumbaci bakinta ya ce, "Nuri, ni ma maraya ne, in dai akan ƙaunarki ne. Ina buƙatar kulawa sosai daga gare ki. Ki kwantar da hankalinki. In dai Edi Dukku ne, na yi miki alƙawarin baki dukkan kulawa baby. I love you so very much." Naj ta sauke numfashi tana ƙoƙarin barin jikinsa, amma bai bata damar hakan ba. Sai ma sake shigar da ita yayi, yana kai hannu ya yaye lulluɓin baki ɗaya ya yi jifa da shi. Da ƙyar ta ƙwaci kanta suka sauko zuwa downstairs. Ya tsare ta ta sake cin abincin breakfast da aka yi ordering daga Tulip Bistro. Tana kammalawa ya ɗauke ta can suka nufi upstairs zuwa ɗaya bedroom ɗin da ke kulle. Nan ne ɗakin da ya ware ya zama master bedroom ɗinsa. Ya ajiye ta a tsakiyar bed ɗinsa yana aika mata wani sassanyen kallo. Ya ce cike da tsokana, "Nuri, ina fata dai an shiryo ki har da maganin juriya. Sabida yau nake so na baki ajiyar unborn New Abdallah nake so mu samu a daren yau. Kin ji baby?" Naj idanu tuni suka raina fata. Ta dube shi a rikice ta ce, "Dan Allah ka daina yayi Edi, Allah ban isa haihuwa ba." Ya dalla mata rara yana faɗin, "Son zaki isa ai. Tunda kina tare da ni, kar ki damu Nuri. Abin ai ba wani wahala." Suna gabatar da sallah azahar ya sake yi musu odar lunch suka ci a nan cikin ɗakinsa. Suna ci yana rikita Naj da salon wasanninsa tare da sake jefa tsoro mai yawa a cikin zuciyarta. Yadda yake nuna rawar ƙafa ya sake bata tsoro. Domin ta san ta gama yawo a hannunsa, sabida bata ga wani alamu na sassauci daga gare shi ba. Ya kasa haƙuri dare yayi kafin ya sake shiga duniyar da har yau ya kasa daina tuna zunzurutun ni'imar da ke cikinsa. Shi da rana ya fara buɗe sabon babin angwancin nasa. Najgiwa ta yi kuka ta yi magiyan tare da kiran kaf sunayen su Momi da Gwaggo akan su kawo mata ɗauki. Amma sam Edi bai ma san tana yi ba. Tunda ya ɗauki hanyar cimma burinsa ya daina gane komai. Sai da ya samu nutsuwa sannan ta bashi tausayi ganin yadda a yau ɗin mata sha matuƙar wahala. Tun tana kuka da hawaye har suka kafe sai ajiyar zuciya. A wahalce kawai take saukewa. Ya ɗauke ta zuwa toilet domin ba ta dukkanin kulawar da ya kamata. Kaduna, 11:30 na safe.
Su Inna Karima suka isa gidan Alhaji Kabir. Dukku sun iso cike da gajiyan hidima da zaman mota. Aishan Baba Ali da Nabi direct ɓangaren Momi suka nufa. Su Hanne da Inna Karima suka wuce ɓangaren Gwaggo. A nan suka sake sabon karin safe da abinci kala da kala da aka shirya a ɓangaren Gwaggo. Ba da ɓata lokaci ba, bayan sun kammala karin da kintsa kayansu, suka yi sallama da ahalin gidan Daɗin Adamu ya ɗauke su a motar Gwaggo suka nufi gida Giwa. Sun tafi ne da tarin kayan arziki banda kuɗin sallamar ƙawaye da Edi Dukku ya cika wa su Hanne jaka da manyan kuɗi. Bayan but cike da kayayyakin abinci zuwa abubuwan da aka rarraba ne danƙam. Momi ta so su je su ga ɗakin Nasirini tunda sati 2 kawai za su yi su wuce UK. Amma sai Inna Karima ta ce sai wani lokacin ko kafin su tafi ne su sake dawowa su ga ɗakin. Su Hanne sai waya suke yi da Nasirin ɗin suka ce mata sun wuce. Ta yi ƙorafi mai yawa har sai da suka yi mata alƙawarin za su dawo su zo su ga ɗaki kafin ta bar ƙasar. Su Inna Karima sun tafi babu jimawa, su masu Aisha da Shaid tare da Anti Safiya suka wuce airport, za su bi jirgi su wuce Lagos domin shi Baba Ali tun a jiya ya wuce Abuja, daga can yau da sassafe morning flight ya wuce abinsa. Su Hajiya Shattu ma sun yi sallah azahar, ita da Anti Nafisa suka ɗauki hanyar komawa Katsina. Babu yadda Momi bata yi akan su yi haƙuri zuwa gobe ba, amma sun ƙi yin hakan. Kafin la'asar gida ya gama watsewa tamkar ba a yi wani abu ba, wai shi taro. Ma'aikata ke ta faman gyara ko ina da ina da aka ɓata. A ɓangaren Gwaggo ma 'yan Dukku sun tafi. 'Yan uwanta na Rigasa kuwa dama babu masu kwana, sai dai su zo su koma gida da dare. Gwaggo dai addu'a kawai take yi akan Allah ya zaunar da amaren lafiya. Ta dinga faɗin cewa har ta fara kewan najimarta tun ba a je ko ina ba. Momi ma sai ɗin ya yi mata shiru, daga ita sai Nabila da ta ci kuka ta ƙoshi. Tana jin wani irin kewa da maraicin rashin Sunaj Giwa na kama ta. Da ƙyar Momi ta rarrashe ta ta yi shiru. Sai ta saka kiran line ɗinsu, amma babu wacce ta ɗauka daga Nasirinin har Naj ɗin. Jos. Ramla ce kwance akan gadon marasa lafiya a wani babban private hospital ɗin da ke garin Jos. Tana matuƙar jin jiki da gaske domin tun da aka yi mata gwaji aka gano cewa tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, shikenan ta shiga tsananin tashin hankali da shiga ɗimuwa. Hajiya Umma mahaifiyarta ita ce ke tare da ita tana jinyarta saboda rafkewa ta yi gaba ɗaya, ga hawan jini, ga ciwon da ya taso mata sosai na bayyanar cutar. Tunda take bariki bata taɓa tunanin akwai ranar da zai zo ta kamu da wannan cutar ba, saboda a ganinta dukkanin mazan da take mu'amala da su da kororon roba suke amfani. Alhaji Kabiru shi kaɗai ne ba sa amfani da condom idan za su kusanci juna. Shi yasa a yanzu da aka shaida mata tana ɗauke da cutar, shi ta fara kawowa a cikin zuciyarta. Ta dubi ummarta cikin matuƙar jin jiki ta ce, "Umma, ki yafe mini domin rayuwata ta kusa zuwa ƙarshe. Ko na rayu na yi nisan zango, zan yi shi ne a saɓule kuma a wulaƙance domin na gama ganin aya a cikin rayuwata. Ki min aikin gafara Umma, kada ki gajiya wajen ci gaba da yi mini addu'a. Sannan ki kira Alhaji Kabiru, ki sanar da shi ya kawo min Amatu inganta. Kada ya zo kwana ya kusa ƙarewa ban sanya ta a cikin idanuwana ba." Ta ƙare magana tana kuka mai matuƙar cin zuciya, wanda hakan ya karya zuciyar ummarta. Tausayin Ramla mai tsanani ya shige ta. Ta dinga rarrashinta da kwantar mata da hankali akan cewa cuta ba mutuwa ba ce, kuma shi wannan cutar matuƙar tana amsar magani za ta samu lafiya ta ci gaba da rayuwarta cikin kwanciyar hankali. Ramla ta samu sauƙin zuciya da kalaman da Umma ta yi mata, duk da cewa tana ji a jikinta tamkar duniya ta kusa ƙare mata tunda har aka shaida mata tana ɗauke da wannan cuta. Da kanta ta yi ƙarfin halin tura Alhaji Kabiru saƙo, ta roƙi alfarmar ya kawo mata Ama ta ganta, sannan kuma akwai muhimmiyar maganar da take son yi da shi. Kwana 2 tsakani sai ga Alhaji Kabiru tare da Ama da mai rainonta Dina, wacce ya ɗauke ta musamman tana kula da Amatu da ke gudunta ko'ina yanzu. Ta sake girma da wayo sosai da sosai. Bata mance Ramla ba, tana ganin ta ta je wajenta. Sai Ramla ta rungume ta a jikinta tana sakin kuka mai motsa zuciya. Bayan Diana sun fice daga ɗakin domin bashi waje ne, sai Ramla ta dubi Alhaji Kabiru ta sanar da shi halin da take ciki.
Da abin da likita ya ce. Ya yi wani irin murmushi mai faɗi ya ce, "Ramla kenan, yau me abin damuwa dan an ce kina ɗauke da wannan cutar? Yau watanni 10 kenan ina ɗauke da shi. Kaf mata na ba su san ina ɗauke da shi ba, sai a wata ɗaya da ya wuce suka sani. Su ma na kai su an yi gwaji, sun fara amsar magunguna. Shi yasa zama da ni ya zame musu dole, tunda ko takaici ya sa sun fita babu inda za su. Dole dai mai cutar kamata za su aura. Saboda haka ki zo mu yi aure Ramla, mu zauna tare da juna. Za ki samu lafiyar da sai kin buɗe baki kin ce kina ɗauke da cutar sannan za a sani. Ki amince nan da sati guda a ɗaura mana aure. Akwai tafiyar da zan yi zuwa Cairo. Sai mu tafi ki samu kulawa da tsadaddun magunguna kafin mu fara more amarci." Ya ƙare maganar yana kashe mata idanu guda. Ta kuwa harare shi cikin zallar takaici har da hawaye. Sai dai ba ta da zaɓin da ya wuce ta amshe sa su ƙarasa ragowar rayuwar da ta yi musu saura. Ya dinga tsara ta da kalamai har sai da ta buɗe baki ta ce da shi ta amince sati na sama ya taho da waliyansa da sadaki a ɗaura musu aure. Abuja. Kwanaki 4 kenan da kawo amarya Naj garin Abuja. Har zuwa yanzu Naj Giwa ta kasa sakin jiki da Edi Duku domin ba ƙaramin wahala take sha idan ta je hannunsa ba. Har fargaba take yi dare yayi saboda yadda baya iya ɗaga mata ƙafa. Ko bai yi abin da take tsoron ba, yana da hanyoyin da yake bi wajen rikirkita ta da salon lab ɗinsa da karatunsa mai wuyar ɗauka. Kullum sai sun yi waya da Nasirini da su Momi. Gwaggo kuwa sai su yi waya fin sau 3 a rana. Duk Naj ta ɗan faɗa ta sake yin wani irin fresh. Fuskar ta kullum a narke take cikin kuka da shagwaɓa kala-kala. Wanda hakan ne ke sake susuta Edi Duku yana sake rikicewa a kanta. Baya fita ko ina tun da aka bashi hutun angwanci na sati 2 a ofis. Daga gida sai wajen cin abinci da suke fita duk dare. Baya ga nan kullum suna nane da juna ne. Yana biya mata darussa kala-kala. Yau tun safe ta gudu bedroom ɗinta da ke downstairs. Ta yi kwance ko breakfast bata shirya musu ba. Duk jikinta ciwo yake mata saboda rashin samun isasshen hutu daga gare shi. Tana magana yake cewa yana treating ɗinta ne ta yi sabo da shi sosai saboda sai da ya aure ta ya gano yana cikin maza masu tsananin buƙata. Shi yasa yake so ya ga ya kore duk wani tsoro da raki daga cikin zuciyarta domin ta zama jaruma da za ta iya da yawan buƙatunsa. Ta rasa wa za ta gaya wa ko akwai shawara ko maganin da za a bata ya taimaka mata. Sai zuciyarta ta bata cewa ta yi wa Anti Farha magana wacce ta yi musu gyaran jiki da Momi ta ɗauko ta daga Nijar. Tana hawa online kuwa ta je ta yi mata complain akan wahalar da take sha duk idan ya neme ta. Ta kasa jin cewa za ta saba kamar yadda ake faɗi. Tana ajiye wayar yana shigowa cikin ɗakin. Ta ɗago manyan idanuwanta masu haske ta sauke a kansa. Ya yi mata kyau sosai cikin ƙananan kayan da ya saka. Sosai zuciyarta ke bugawa da matsananciyar ƙaunarsa mai zafi. Ya tako a hankali zuwa bakin sofa da take kwance ce, "Nuri, gudowa kika yi daga cewa za ki min wanka? Ina abincin breakfast ɗin tunda kin hana yin oda, kin ce asaran kuɗi ne." Ta maraice fuska ta ce a shagwaɓe, "Sorry Habibi, zan yi yanzu." Edi Duku da kalmar Habibin ya doki zuciyarsa domin yau ta fara kiran shi da hakan. Sai ya yi saurin rungumarta zuwa jikinsa. Cikin wani irin narkarken murya ya ce, "Please Nuri, say it again." Naj Giwa ta ɗago ta wani kashe masa idanu tare da sake shagwaɓe murya ta ce, "Habibi, let me go please. Kaga time na tafiya, baka ci komai ba." Edi Duku sai ya kasa sakinta, ya ci gaba da rungumarta, yana sumbatar duk wajen da fuskar sa ya kai a jikinta. Yana riƙe da ita a cikin jikinsa suka nufi kicin ɗin domin ta samar musu da abin da za su ci. Yayi saman island yana kallon yadda take komai a nutse cikin ƙwarewa. Ko da ta kammala shi ya kwashi komai ya kai zuwa dining ya ajiye. Ya dawo kicin ɗin ya ɗauke ta cak zuwa upstairs domin ta yi wanka kafin su sako yin breakfast ɗin. Tare suka buge da yin wankan bayan ya gama hargitsa ta da salonsa. Duk suka jiƙe jikinsu da ruwa kafin ya cire mata kayan, shi ma ya cire nashi suka shige cikin tub ɗin tare. Na Giwa duk ta gama gigicewa da salonsa har ta fara kukan neman ɗauki saboda ta gama saddaƙarwa. Sakaran zai tafi bayan wanda ya yi da asuba. Ya dinga mata dariya yana kiranta da raguwa. Ita kuma ta ci gaba da zuba masa shagwaɓa tana cewa sai ta gaya wa Gwaggo cewa mugunta yake mata. Satinsu ɗaya daidai Ya ɗauke ta suka je aka yi mata international passport a shirinsa na nema musu biza zuwa honeymoon ƙasar Paris. Naz ta jinjina abin a cikin zuciyarta, tamin da ya sanar mata ƙudurinsa. Ta dinga mamakin wai ita dai Najimar Inna Mairo ita ce za ta bar ƙasar. Barin ƙasar ma tare da tsalelan miji kamar Edi Dukku a matsayin mallakinta. Bata san time ɗin da ta rungume shi tana masa godiya da faɗa mishi kalamai na zallar ƙauna ba, waɗanda suka rikita shi tare da jefa shi cikin tsananin shauƙi. Ya rungume ta tsam a jikinsa suna musayar kalamai masu dukan zuciya tare da kiɗima gangar jiki ta hanyar haifar da gagarumin shauƙin son kasancewa da juna. Anti Farha wani package na manyan mata ta ce wa Naj za ta aiko mata. Najima za ta tura mata kuɗi, sai cewa ta yi ai tuni Momi ta tura kuɗin saboda sun yi magana da Momi ɗin. Kunya duk sai ya biya ishi Naj giwa har ta kasa kiran Momi su gaisa a ranar saboda gani take kamar Momi za ta mata zancen ne. Sai dai tamkar wacce aka yi wa baki sai ga kiran Momi da daddare wajen 9 p.m. Suna zaune tare da Edi Duku a falon su da ke upstairs suna kallon wani series. Ta yi matashin kai da lap ɗinsa yana yawo da hannunsa a cikin rigarta. Za ta tashi ya yi saurin mai da ita yadda take yana jefanta da harara. A haka ta yi receiving call ɗin za ta kai wayar kunne ya amshe ya sanya a speaker. Nurse ta gaida Momi a kunyace tana ji kamar ta nutse. Momi ta ce cike da kulawa, "Mun yi waya da Farha ta ce kin yi mata magana a chat. Kar ki damu, za ta aiko saƙo zuwa next week, sai ki dage da amfani da su, za su taimaka miki."
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsala, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya. To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne, budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura, ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki, sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah, kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa zaki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma Za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.